الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل اللغة العربية أفضل اللغات وأقدسها، حيث أنزل الله القرآن بلسان عربي مبين وجعله هداية للناس أجمعين، وفرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، وأنزل عليهم الدين القويم وشرع لهم به شرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه كل الميامين. وبعد، السلام عليكم. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya sake dawo da mu a yau 17 ga watan Ramadana. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikhlasi a dukkan ayyukan mu, ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da fahimtar abin da ayoyin suke nufi. Allah gabata malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a baya duka ayin ana mana magana kan Yahudu. An zo an turo annabi Musa yayi wa'azi yayi da'awa. Wa qalu qulubuna khulfun, suka ce zukatan mu ai a rufe suke, ba wani abu da zaka faɗa wanda zai kwankwasa ya shiga ciki. Allah ya ce bal la'anahum Allahu bi kufrihim, Allah madaukakin sarki ya tsine musu a sababin kafircin su. Fa qalilan ma yu'minuna, kadan ake samu cikin suna imani. Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi ya zo musu daga wurin Allah madaukakin sarki, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake gaskata littafin abin da ke tare da su, wa kanu min qablu, sun kasance kuma kafin zuwan annabi ko kafin saukar da Qur'ani, yastaftihuna, suna neman nasara alal ladina kafaru akan kafirai, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce mai. Allah ya ce fa la'natullahi 'alal kafirin, la'ana da tsinuwan Allah madaukakin sarki ya tabbata akan mutanen da suke kafirai. Allah madaukakin sarki ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yayin da littafin da ya zo yake gaskata abin da suke da shi na Taurat. Qur'ani ya zo ya gaskata Taurat, ya yarda da Injil. To sai Allah yake gaya musu cewa yayin da wannan littafi ya zo kitabun, sai ya kawo shi a matsayin nakira. Nakira kuma yana zuwa da ma'anin da dama a larabci. Daga ciki a nan gurin nakira ya zo a nan litta'azim likitab. Kaga ba mu san irin kalan littafin ba, ko a nan a siyakin jumla bai faɗi wani irin kalan littafi ba ne ba, amma abin da yake nufi.